Wato mun shigo cikin wannan tafiya domin kishin ƙasa. Ina tunatar da ku cewa Nijar da tana tafiya da ƙafa ɗaya. Zuwan Cani ta samu ƙafa biyu, wadda suke neman su sake karyewa mu gurgunce mu koma tafiya da ƙafa ɗaya, to ba zai yi ba. Ba zai yi ba domin 'yan Nijar sun amsa kira. Alhamdulillah, mun zo Kwaddo, mun ga tauro, sun taure mu cikin mutunci, kuma Ubangiji Allah ya saka musu. Su ma sun nuna cewa suna goyon bayan wannan gwamnati ta mai albarka. Kamar yadda ni faɗa ne na ce, wato ana son a taɓa mu, ana jin tsoron manyan mutane. Cani, Allah ya masa albarka, ya tsare port. Babu wani ko wata ƙasa ko wani NDBD wanda zai taɓa Nijar ya zauna lafiya. Ina kira gare ku, ya ku 'yan Nijar, wallahi ba mu da wata ƙasa wadda ta wuce Nijar. Idan ba mu tashi tsaye ba, mun ka taimaka ma wannan gwamnati tamu mai albarka, wallahi suna iya mayar da mu baya. Abinda suke nema kenan ba samu bayan Allah yadda. Kowa ya san abinda kulle-kullen da Faransa take ma Nijar. Da munafurci haɗi da bakin 'yan ƙasa, 'yan ƙasar mu 'yan Nijar wanda ba su da kishi kuma ba su da mutunci. Allah ma ya tsine musu, kai ni na faɗa, Allah ma ya tsine musu. Duk wanda ya haɗa baki don a cici Nijar, Ubangiji Allah ya tsine mishi. Ubangiji Allah ya tsine mishi. Saboda haka nake kira gare ku, ya ku 'yan ƙasa, mu tausaya ma kanmu, mu tausaya ma ƙasar mu. Idan yaƙi ya ci mu, ina za mu je?
Alhamdulillah.
In ka gudu ka tai Najeriya.
Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, muna maku fata alkhairi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul arba'a, yau mercredi, ranar Narba, 6 ga wata na biyu na musulunci, Safar, hijira 1448, ya yi daidai da 22, le 22 septième mois, miladiya 2026. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, ina fatar kun saurari wannan dattijo da kunne na basira. Kuma wannan ita ce magana ta gaskiya, ita ce magana ta adalci, ita ce magana ta dukkan mutumin da ke kishin ƙasar Nijar, ɗan ƙasa na gari. Duniyar yau bai ma isa a furta a ce mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani da tawagarsa sun ceci ƙasar Nijar. Abin ya wuce a furta wannan magunguna saboda idanu sun gani abin da yake afkuwa a ƙasar Nijar na zaman lafiya da kwanciyar hankali da sauƙin rayuwa. Wanda abinci gashi nan mai albarka ya sauka a ƙasar Nijar. Sa'an nan kuma dukkan abubuwa waɗanda ka sani na tsadar rayuwa waɗanda suke hitowa ta hanyar gwamnati. Wannan gwamnati mai albarka ta Majalisar Ceton Ƙasa CNSP ƙarƙashin jagorancin mai girma mai daraja Général d'Armée, Président de la République du Niger Abdurrahman Tchiani, suna sauƙaƙa wa talakawa. Ka duba ka gani tun daga asibiti, ka duba ka gani tun daga siminti, ka duba ka gani tun daga abinci da ake sayar ma talakawa da sauƙi, wani ɓangare ma wasu talakawa ana ba su kyauta fi sabilillahi. Ka duba ka ga sauƙi na rayuwa ta ɓangaren wuta da ruwa. A da kafin zakkuwarsu, ko da ruwa aka kace maka, nawa kaka biya saboda Allah wurin maidawa? Kuma abin zai ci gaba da sauƙaƙa. Abin da ake so, fata alheri da addu'a mai kyau ga wannan ƙasa tamu mai albarka ta Nijar da shugabanninmu. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, musamman ma matasan da ke cikin réseaux sociaux, kuna jin karnan farautar Turawa, karnan farautar 'yan siyasa ba za su fasa haushi game da ƙasar Nijar.
Ba za su fasa haushi game da shugabanninmu. Kira da nake yi ko da wani lokaci, ku bar tamsa musu. Dama na gaba da ya riga ya yi gaba, na baya sai labari. Haka Allah ya ga dama, haka Allah ke so. Mai girman nan shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani shi ne Allah yake so ya gani saman mulkin ƙasar Nijar a wannan lokaci. Da haka babu abin da mutum ka iya yi, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Kuma wallahi mu muna da cikakken yaƙini da imani na cewa waɗannan bayan Allah sun zo ne don gyara. Kuma tabbaci haƙiƙan suna da manufa mai kyau ta gyara a ƙasar mu ta Nijar. Abinda za a yi shine kawai mu kama musu da addu'a, mu goya musu baya, mu ba su haɗin gwiwa, mu ci gaba da yi musu fata alheri. Duk inda wani ɗan ta'adda yake a ƙasar mu ta Nijar, mu yaƙe sa. Na nunawa mu nune sa, wanda suka ɓuya muka gansu mu nuna ma hukuma, wayanda ke kama ma ta'addanci mu nuna ma hukuma. Mu riƙa wayar da kanun al'ummanmu da bayyanan musu da zaman lafiya da kwanciyar hankali a ƙasar Nijar, da nuna musu matsayin zaman lafiya, da nuna musu matsayin ƙasarsu Nijar. Kamar wannan dattijo da ya ce idan aka kore mu daga Nijar ina za mu? Wannan ita ce magana ta gaskiya, ba mu da wata ƙasa kamar Nijar. Kuma mu a rayuwarmu ba mu taɓa jayayya da hukuncin Allah ba. Babu wani shugaba wanda ya taɓa zakkuwa duniyan nan a ƙasarmu ta Nijar. Tun daga Seyni Kountché, ina da wayona, har zauke yanzu, ba za ka taɓa kawo kaset guda ko bidiyo guda ko audio guda wanda muke jayayya da ɗaya daga cikin shugabannin, babu, saboda baka isa ka yi jayayya da hukuncin Allah ba. Abinda Allah ya ga dama ya kaddara shine, ko ka so ko ba ka so ba, kunhon bakinka ba zai canza kaddara Allah ba. Da haka mu wannan ba aikin mu ne ba. Saboda ka Allah ya ga dama ya ɗauke sa ya bayar da mulki gare sa. Muku wallahi 'yan Nijar in za mu mutu mun goya masa baya 100 bisa 100, ba gudu ba ja da baya. Allah ya ga dama haka ya gasu. Qul Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha'u wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tuzillu man tasha'u bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Allah shi ke ba da mulki ga wanda yake so. Ya ga dama ya ɗauka ya ba mai girman shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha'u, ya ga dama ya zare mulki daga tsohon shugaban ƙasa Bazoum Muhammad. Da haka babu abin da mutum zaka yi. Haka Allah ya ga dama. Mu babu wanda iya faɗa da ƙaddarar Allah face zai wahala. Domin abin da Allah yake so shine ke afkuwa, ba abin da mu muke so ba. Da haka wannan mulki mai albarka na Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, Allah ka taimake su, Allah ka ci gaba da taimakon su, Allah ka ɗaukaka ƙasar Nijar, Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar. Maƙiyan ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, Allah mun haɗa ka da su, Allah ka yi muna maganin su. Masu shiryuwa daga cikin su, Allah ka shirye shi su. Waɗanda da ilimin ka Allah busassun zukata ke gare su ba sa shiryuwa, Allah mun haɗa ka da su, Allah ka yi mana maganin su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka yi fatsa-fatsa da su a wannan rayuwa. Maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiya waɗannan jagorori masu albarka, masu shiryuwa, Allah ka shirye su da iliminka. Waɗanda da iliminka Allah busassun zukata ke gare su na cikin gida da na waje, Allah mun haɗa ka da su, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka wulaƙantar da su, Allah ka tozartar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka darkake su darkakewa. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. 'Yan ta'addan da ke farmaka ƙasar Nijar, Allah ka yi mana maganin su. Duk inda suka ɓuya, Allah ka tona musu asiri. Duk inda suka kitsa suka ƙulla, Allah ka bayyanar da abin da suka kitsa suka ƙulla. Duk inda suka ƙullo, Allah ka haɗa su da jami'an tsaronmu FDS, Allah ka ci gaba da ba jami'an tsaronmu nasara a kansu. Waɗanda suka rasa rayuka daga cikin jami'an tsaronmu, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama, Allah ka gafarta musu zunubansu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani, Allah ka tsare sa, Allah ka taimake sa, Allah ka karfafe sa, Allah ka ci gaba da ba su nasara a cikin wa'annan al'amura, da shi da dukkan mambobin da suke kama masa a cikin wannan gwamnati mai albarka, tun daga babbar kujera har ƙaramar kujera. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhal jalali wal ikram. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.